لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم, وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 25 ga watan Jumada Al'akhira, hijira shekara 1447, wanda yake daidai da ranar 16 ga watan 12, 2025 miladiya. Ci gaba da karatun at-targhib wa tarhib daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Insha Allah za mu tashi a darasi na 28, haka ne? 38, wanda yake sabon babi ne, babi ne da zai magana akan at-targhibu fi tanzifil masajidi wa tathhiriha wa ma jaa fi tajmiriha. Amma kafin mu shiga wannan babin, akwai babi da muka karanta wancan sati, makon da ya wuce, kusan makonni 2 kenan muna magana akan kiran sallah, ko mun yi makonni 2 zuwa 3 ma. Darasi na 24 akan kiran sallah ne, darasi na 25 akan kiran sallah ne, darasi na 26 shi ma akan kiran sallah ne, darasi na 27 akan iƙama, haka ne ko? Kusan tun daga darasi na 24 har zuwa darasi na 27, darussa huɗu kenan, a 34, 35, 36, 37, dukkansu akan kiran sallah ne. To wancan satin muka rufe magana akan kiran sallah, muka fara magana akan iƙama, sannan muka gama muka fara magana akan gina masallaci a inda ake buƙatan a gina masallacin. Sai ga shi yau za mu yi magana akan kwaɗaitarwa game da tsaftace masallatai da sanya wa masallatai turare. To kafin mu shiga nan ƙarasan karatunmu na makonni 3 da suka wuce ko 4 akan kiran sallah, akwai gyararraki da ya kamata a yi ko mutane a kula sosai wurin kiran sallah. Na san akwai darussa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda ladanin wannan masallaci Malam Abdulrahman ya sha zama akan wannan kujera yana karantar da kiran sallah da iƙama da kuma yin gyara akan kurakuran da ake yi. Saboda haka za mu karanto yadda lafuzzan kiran sallah suke, inda yake da akwai kurakurai a ciki mu ƙoƙari mu gyara. A yadda lafuzzan suke: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wayannan lafuzza su ne lafuzzan kiran sallah. Akwai kowace jumla ɗaya daga ciki akwai abin da ya kamata mu kula, domin idan aka canza yana iya canza ma'ana. A kaga daga farko, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga Allahu ha babba ce. Allahu, lafazin Allahu da ha babba ake faɗa. Da kada mutum ya ce Allahu, Allahu, in ya ce Allahu da ha ƙarama ya canza ma'ana, ya canza ma'ana. Ma'anan Allahu da ha ƙarama mai ƙyalƙyali, abu mai yin ƙyalli. To kaga ai ba sunan Allah ba ne mai ƙyalli. To kaga bai kamata ka ce Allahu da ha ƙarama ba, Allahu da ha babba ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To a nan wurin in ka zo nan kana da zaɓi biyu.
Za ka iya ci gaba kuma za ka iya yin tarji'i. Menene tarji'i? Tarji'i shine bayan ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ka yi a hankali ko? Sai ka dawo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kaga ka fara yin na farko da ƙaramin murya, ka yi na biyu da babban murya. Shi ake cewa mene? Tarji'i kenan ko? Tarji'i kenan. Shi ma ana yin tarji'i, duk da yake yawanci yanzu ka ga masallatai yawanci za a ga ba a yin tarji'i mafi yawancin masallatai, amma ya zo a wa'insu hadisai cewa ana yin tarji'i din. A da za ka ji masallatai da dama ma akan yi tarji'i a da, daga baya ne da yawanci aka daina. To duk ya zo a hadisai, ya zo wancan, ya zo wancan. Na'am? Yauwa ana yi ko? Tsohon ladani yana yi, sabon ladani ba ya ƙoshi. Yana ina sabon ladani? To yana ji, to Allah ya sa. Eh? Shi ma yakan taɓa? To, oh, yayi wancan ya wannan. To yawa duk ana yi, duk ana yi, don duk sun zo a cikin ingantattun hadisai da aikin magabata. To, wannan tarji'i kenan in an yi din, in ba a yi ba kiran sallah ya yi. To wurin kalmar shahada din, ashhadu ko? Ashhadu da ha babba. Kar ka ce ashahadu, ba asha ba, ash ka yi mata sukun. Ashhadu, sai ka ce Allah ilaha. Wayan suna yin kuskure sai su ce ashhadu anna la ilaha, saboda an ce ashhadu anna Muhammadan, wannan anna din ta wurin Muhammadan sai ta ja su a nan sai su ce ashhadu anna la ilaha illallah. Kaga ba daidai ba ne. Ashhadu alla, an ɗin ta shiga cikin la. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, ha babba, illallah. Sannan ashhadu anna Muhammadan, muha da ha ƙarama, Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To daga nan sai hayya ala sala. Karka ce hayya, ba hayya hayya ba ne abin, a'a hayya ne, hayya da ha ƙarama, hayya. Kaga in ka gyara wannan saura gyara na biyu. Sai kuma sadun ɗin, kaga hayya da ha ƙarama, hayya ala da ainun ko ba ala ba, ba hayya ala sala ba, a'a hayya ala ainun ne, hayya ala sala, as-salatu da sadun. Idan ka ce hayya ala sala, in ka ce sala da sinun, to an samu matsala, sai mun ji ma ba zai ma fassar ba, sai mun jiya ta ƙare. Idan ka ce hayya ala sala, sala babu ha'un ma a ƙarshe, ka ce hayya ala sala, ma'ana ku yi gaggawa, ku yi gaggawa ga kayan cikin sa ko kayan cikin rago, shine sala. Sala jazurin, ko a yadda ya zo a wani hadisi, sala jazurin, irin dabba ta haihu ɗin nan da mahaifanta da sauran dattin da ke ciki. To hayya ala sala, ku zo wurin wannan dattin na mahaifa da sauransu, kazantan dabba, kaga babu kyau in ka ce hayya ala sala. To hakan nan da akwai kuma tasliya, Shi ma zai ɗauka hayya ala sala, ku zo a yi lallashi, tasliya ne shi kuma wannan. To amma kuma kanka ce hayya ala salah ka sa ha'un ƙarama, shi kuma as-salah a inganci, to kaga duk dai ba shi ba ne. Karka ce sala, zai zamo sala jazurin. Karka ce salah da ha'un, ka ce salah da ha babba. Hayya ala salah, a ji ha babba ta fita, ba ha ƙarama ba. To shi ma wurin hayya ala fala, shi ma ha ne, ha ƙarama ne. Hayya ala falah, daga ce hayya, ba hayya hayya ba ne, hayya ne. Hayya ala salah, hayya ala falah, shi ma ainun ɗin da ainun. Sai kuma alfalah, alfalah da ha ƙarama ko hayya ala falah da ha ƙarama. Idan ka ce da ha babba, hayya ala falah da ha babba, ku zo mu tafi daji, ku zo mu nausa dawa, ku zo mu nausa alfalah, filin saharan Allah, wajen gari, dajin Allah, shine alfalah. Sahara, fili inda yake daji, ba gida gaba ba gida baya, shine alfala. Da in ka ce hayya alal falah da ha babba, ma'ana ku zo mu nausa dawa. Amma in ka ce hayya alal falah, ku zo zuwa ga rabauta, sallah rabau ne, sallah rabauta ne na duniya da lahira. To sai kuma Allahu akbar, Allahu akbar, sai la ilaha illallah. Lalle ya kamata a mutane su yi rihazal akan wannan, su iya sosai. Wani lokaci zaka gani maza ma kenan an zo masallaci ba a samu jam'i ba, za a yi jam'in masabukai, sai ka ji an ce to wane ta da mana sallah, sai ka ji ta a'a wane dai ya tayar, a'a wane dai ya tayar. Ƙarshen ta da haka da haka a samu wanda zai tayar, kuma ya tayar din ba daidai ba. Shi wanda ya fi su iyawa din, the best of them, to kiran sallar shine the worst. The best of them is the worst. Kaga al'amari ya lalace. Wanda ya fi su iyawa to shine nashin ma gaba ɗaya ya fi kowanne rashin kyau. To kaga wannan wani abu ne wanda yake basic abu ne wanda maza na yi, mata na yi. Kuma kiran sallah duk mun yi magana akan falalan shi. Duk sanda ake yi, shaidanu ba sa zama tare da mutane. Kana koran shaidanu, ba za su zauna da kai ba in ana kiran sallah. Mun yi magana akan yadda take da muhimmanci, ko gona ka je, ko farauta ka je, ko tafiya ka yi, ko kai kaɗai ne, ko cikin jama'a ne, a yi kiran sallah, a yi iƙama, duka suna da falala. Mahallu shahid ne, mun kammala wancan fasali na kiran sallah da abin da ya shafi kiran sallah. To kowa ya ƙoƙari ya ga ya iya, kowa ya ƙoƙari ya ga ya kyautata, ya gyara haruffan yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace. Ya ce at-targhibu fi tanzifil masajidi, faɗaitarwa game da tsaftace masallatai, wa tatahiriha, da tsaftace su ya zama suna da ɗahara, tsarki, babu najasa a ciki kenan. Kaga tanzif tsafta kenan na shara, tatahir kuma tsafta kenan na tsarki, yadda babu najasa a ciki. Wa ma ja'a fi tajmiriha, da kuma hadisan da suka zo suke kwadaitarwa na a dinga sanya turaren kamshi a masallaci, shine tajmir. At-tajmir sanya turaren kamshi, irin turaren wuta da ake sanyawa, zaka gani ga ma abin sa turare can ina gani daga nan. To duka waɗannan alkhairi ne, abu ne mai kyau masallatanmu ya zama suna kanshi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara ni yarda, anna mar'atan sauda'a, cewa an yi wata mata baka ce ‘yar uwarmu, kanat taqummul masjida, ta kasance tana share masallaci. Taqummu shine taknisu, tana sharewa. Kaga daga nan aka samu alqumama ko qumama, datti. Shine in an je Saudiya sai ka ji an ce a kawo mana gumama, ba wai a kawo mana shara, sai a kawo ma gumama kuma. To shine taqummu, qumama, shara kenan, shine gumama. Jazakallahu khairan. Fa faqadaha Rasulullah, ana nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi wannan mata ya rasa. Ha, Ina matan nan mai sharan masallaci ne? Manzo Allah ya neme ta kwana 2 bai ganta ba. Shikenan, fasa'ala anha ba'da ayyamin, bayan wa'ansu kwanaki sai ya tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wannan mata mai sharan masallaci take? Faqila lahu, sai aka ce ne, innaha matat ya rasulullahi, ai ta rasu. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa halla azantumuni, me yasa ba ku sanar da ni rasuwanta ba? Dan su suna gani ai wannan dai bayar Allah dan ta rasu ai ba sai an tashi annabi bacci ba, ai wannan dai kawai dai a je a kai ta, wa ma ya san da ita. Fa ata qabaraha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je har kabarin matan. Fa salla alaiha, yi mata sallah akan kabarin bayan an binne ta, saboda ya nuna darajan hadiman masallaci. Kan dan a ga darajan hadiman masallaci. Hadiman masallaci suna da kima da daraja a musulunci, tun daga limamai zuwa ladanai, zuwa masu shara, zuwa masu wanke bayi, zuwa masu kula da wurin alola. Ko da a ce ana ba su albashi a masallaci, idan ka je ka shiga bayi ka fito ka ji daɗi, ka sauke nauyin da ke damunka, in ka ɗan fito ka ga da ɗan sarari, ka ɗan samu yar 500, 1000, wanda yake share wurin ka ce gashi malam ka ci abinci. Da daɗi malam ya san cewa ana appreciating aikin da yake yi, shi ma zai ji daɗi. Ta ranar ka kalle shi da kyau, in ka ga tsayin ku ɗaya da shi, idan ka canza riga ka ƙunso ta a leda, in ka zo masallaci ka ba mai sharan masallacin unguwanku. Ya dinga kulawa da su, ana girmama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba da mai sharar masallaci ta rasu ba a faɗa ne ta rasu ba, sai da ya je ma har makabartar ya je ya mata sallah tana cikin kabarin, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ibn Majah bi isnadin sahih, wal lafzu lahu wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi, illa annahu qala inna imra'atan kanat talqutu al-khiraq, cewa a wata riwayar wata mata tana tsitsince kyallaye da 'yan zare. Ka san masallaci za ka gani wani sabon ɗinki ne akwai zare ya kama kafet, to tana bi tana tsitsince wannan zare ɗin da kyallaye daga masallaci. Wal idan, da hakukuwa. An san hakukuwa ko? Yawwa, ba Hausa na Kaduna bai san hakukuwa ba, bai san hakukuwa ba Hausa. Shi mana Abdurrahman bai san hakukuwa ba. Kai kaji ya ce jam'i zan faɗa, na faɗa kowa ya ji, na faɗa kowa ya ji, cewa yi jam'i ne na haki. Haki ake cewa? A'a, a'a, amma me ka fara cewa? Haki ka fara cewa ko haki? A'a, amma daga farko ba haki ka ce ba? Ya ce hakukuwa wai jam'i ne na haki. Kai malam, ɗan Kaduna malam ba Hausa malam, gwarawa. Ya faɗo, wai jam'i na haki. Ba in mutum ne ya gudu yake haki ba? To, hakukuwa jam'i na haki a wurin Malam Abdurrahman. Jam'i ne na mene jama'a? Na mene? Na haki. Yawwa, haki. Na'am. Shi ma ya sa mene? Hakki kuma? To Allah ya sauƙi. Wal idan shine hakukuwa minal masjidi. To amma dai ka gane haki ko? Shi ma dai baka gane ba. Yana da gaskiya da ya tambaya ko? Yanzu ina irin ɗan tsinkaye haka, ɗan tsinke kamar tsinken tsintsiya haka, da ɗan tsinke na ciyawa hakan nan da zaka gani, irin wa'annan su ne ake cewa hakukuwa. Eh. Wa rawahu Ibn Majah aidan wa Ibn Khuzaimah an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala kana as-sawda'u taqummu al-masjida, wata bakan mata tana shara a masallaci, fa tuwfiyat laylan, da daddare ta rasu. Sai sahabbai suka ga ya za su tashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka yi mata sallah suka binne ta.
Falamma asbaha Rasulullah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waye gari, ukhbira biha, aka bashi labari, fa qala, ya ce: ala adantumuni, me yasa ba ku sanar da ni ba? Fa kharaja bi ashabihi, ya fita da sahabbai, fa waqafa ala qabriha, ya tsaya akan kabarin ta, fa kabbara alaiha, yi kabbara, wan nasu khalfahu, mutane na bayan shi, wa da'alaha, yi mata addu'a, thumma sarafa, sannan ya tafi. Wa rawa Tabarani fil Kabir an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan kanat talqutul qada, wata mata ta kasance tana tsince haki. Kaga can wurin idan, nan kuma a alƙaza ko duk dai haki ne, ba haki ba. Minan masjidi, daga masallaci, fatuwuffiyat, sai ta rasu. Falam yu'zan annabi sallallahu alaihi wa sallama bi dafaniha, ba a sanar da annabi ya halarci binne ta ba. Fa qala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza mata lakum mayyitun fa'adinuni, in wani ya rasu daga cikin ku sanar da ni. Wa salla alaiha, ya mata sallah. Wa qala, ya ce: inni ra'aytuha fil jannati, na ganta aljanna, lima kanat tarqutul qada min al masjidi, saboda tsince hakukuwan da take yi daga masallaci, ya zama sanadiyan shiganta aljanna. To yaya wanda kuma sharan masallaci yake gaba ɗaya, ya share masallaci, ya cire yanan gizo-gizo? Wannan wa'insu ayyuka ne na falala, ayyuka ne na daraja, ayyuka ne na neman kusanci zuwa ga Allah. وروى أبو الشيخ الأصبهاني عن عبيد الله بن مرزوق قال: كانت امرأة بالمدينة تقوم المسجد. أنا تكاو حديثا wannan baiwar Allah. Asali hadisi na ɗaya wanda aka ce rawahu Bukhari wa Muslim, kun ga ya inganta. Hadisi na biyu da aka ce rawahu Ibn Majah, shi ma kaga ya inganta. Sauran hadisan da aka kawo, riwayar Tabarani, riwayar Abu Sheikh, duka suna magana ne akan disan mata, amma isnadansu bai inganta ba. Amma kamar yadda sha bayani, shi mawallafin littafin zai kawo maka hadisin da zai tabbatar da topic ɗin da yake magana a kai, kuma hadisai ingantattu zai kawo. To daga nan sai ya kawo maka hadisai makamantansu masu rauni, amma dai sun inganta, waɗanda ya fara ishara zuwa gare su sun wadatar, amma yana kawowa ne da sigogi mabambanta, amma asalin kissan tana ma cikin Bukhari da Muslim ne gaba ɗaya kenan. قال: كانت امرأة بالمدينة, wata mata a Madina, ta Ummul masjida, an yi wata mata a Madina tana share masallaci, famatat, sai ta rasu. Falam ya'lam biha annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallam bai sani ba. Famarra ala qabriha, sai ya zo zai wuce ya ga sabon kabari. Fa qala, ya ce: ma hadal qabar, wannan sabon kabarin fa yaushe aka binne mutum a wurin? Fa qalu, suka ce: qabaru Ummu Mihjan, suka ce kabarin wannan matan mai sharan masallaci ce, Ummu Mihjan. Qala, ya ce: allati kanat taqummul masjida? Annabi ya ce matar da na sani tana sharan masallaci? Qalu na'am, suka ce eh, haka ita ce. Fa saffan nasa fa salla alaiha, nan da nan annabi ya ce mutane su sahu, ya mata sallah. Thumma qala, sannan ya ce: ayyul amali wajadti afdalu? Cikin ayyukan da take yi, Allah ya ce, na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan kabarinta, yake cewa cikin ayyukan da kike yi, wani aiki ne kika gani wanda yafi falala? Qalu, sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a tasma'u, tana jin ka ne? Qala, ya ce: ma antum bi asma'a minha, ai ku ba ku fita ji ba. Fa zakara annaha ajabat, sai ya ce ta ba da ansan qammul masjidi, share masallaci shine aikin da ya fi lada. Wa hadha mursalun, wannan mursali ne saboda Ubaidullah ibn Marzuq bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Qammul masjidi bil qafi wa tashdid al mim huwa kansuhu, share masallaci. Wa ruwiya an Abi Kirsafa radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu: ubnul masajida, ku gina masallatai, wa akhrijul qumamata minha, ku fidda gumama daga masallaci. Faman bana lillahi masjidan, wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a aljanna. Fa qala rajulun: ya Rasulullah, wani ya ce: ya Rasulullahi, wa hadhihi al masajid allati tubna fi tariqi, to hadda masallatan da ake akan hanya?
Za ka Zariya za ka dinga ganin masallatai? Kala na'am, ya ce haddasu. Wa ikhrajul qumamati minha muhurul hurul ain, ya ce ai fitar da datti daga masallaci shine sadakin hurul ain. Rawahu Tabarani fil Kabir. Shi ma dai bai inganta ba, amma maganan fitar da datti daga masallaci ai ya inganta da wayancan hadisai ingantattu. Alqumama bidammi alkunasa shine bola. Wasu abi qirsafa bi kasr alqaf Jundara ibn Khayshana. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama aridat alayya ujuru ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an bijiro mun da ladan al'ummata, yin aikin kaza lada ne, yin kaza lada ne, ayyukan lada suna da yawa a wannan al'umma. Annabi ya ce an nuna ne ayyukan lada na wannan al'umma kala kala. Hatta al-quzatu yukhrijuha ar-rajulu min al-masjidi, daidai da haki da mutum ke fitarwa daga masallaci. Wa uridat alayya dhunubu ummati, kuma an bijiro min da zunuban al'ummata, falam ara dhanban a'zama, ba zunubin da na gani ya fi girma min suratin min alqur'ani, daga sura ta alqur'ani, aw ayatin ko aya, utiya ha rajulun, mutum ya haddace, summa nasiya ya manta. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وابن خزيمة في صحيحه، كلهم من رواية المطلب بن عبد الله بن حنطب عن أنس رضي الله عنه. وقال الترمذي: حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. وقال وذاكرت به محمد بن إسماعيل يعني البخاري فلم يعرفه واستغربه. وقال محمد: لا أعرف للمطلب بن عبد الله سماعا من أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلا قوله: حدثني من شهد خطبة النبي صلى الله عليه وسلم. وسمعت عبد الله بن عبد الرحمن يقول: لا يعرف للمطلب سماع من أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. قال عبد الله: وأنكر علي بن المديني أن يكون المطلب سمع من أنس. قال الحافظ عبد العظيم: قال أبو زرعة: المطلب ثقة، أرجو أن يكون سمع من عائشة رضي الله عنها. ومع هذا ففي إسناده عبد المجيد بن عبد العزيز بن أبي رواد، وفي توثيقه خلاف يأتي في آخر الكتاب إن شاء الله تعالى. Wannan magana ne da malam ya ta yi akan cewa wai yaya ingancin zunubin da ya fi kowanne girma shine wanda ya haddace aya ya manta, sannan kuma cikin ladan da ake bayarwa a wannan al'umma da akwai cire datti daga masallaci. To wannan maganan na cewa babu zunubin da ya fi girma a kan ka haddace aya ka manta, to shi ne kuka ji malamai suna ta zuba ilimi. Wannan dogon larabcin da kaji yana yi, ana ta magana ne akan isnadin. Al-Imam Bukhari yana cewa bai san da wannan isnadi ba, kuma bai tabbata ba cewa mafi girman zunubi shine in ka haddace aya kuma ka manta. Amma don Allah, bai kamata ilimi ya dinga zama jahilci ba. Bai kamata idan ka ƙara ilimi sai ka ƙara sakaci da addini ba. Yanzu mun karanta hadisi ko cewa zunubi mafi girma mutum ya karanta aya ta Ƙur'ani ya zamana ya manta, ko kuma mutum ya haddace wata sura sai ya zamana ya manta. Hadisin ya ce wannan zunubi ne mai girma. Da kaji sai ka ce to lalle ya zama dole mu dinga kulawa da tilawanmu, lalle ya zama dole mu dinga gyara haddanmu. Can sai ka ji na ce hadisin ma bai inganta ba, sai ka ce alhamdulillah tun da bai inganta ba, surar da na manta ta sauka lafiya, ayar da na manta o babu. To dan Allah, ilimin ya amfane ka kenan? Yanzu ilimin da aka baka, aka ce maka hadisin da aka ce zunubi mafi girma ka haddace sura ka manta, zunubi mafi girma ka haddace aya ka manta, da aka faɗa maka sai da gabanka ya faɗi, ka ji in naje gida zan ɗauko Ƙur'ani na fara gyara haddana. Ana ce maka hadisin da ifi kuma ka ce alhamdulillah, wa ma'ana wanda ka manta ta sauka lafiya ko? To kenan ilimin da aka baka na cewa hadisin bai inganta ba, yanzu ya amfane ka? Bai amfane ka ba. Duk wani ilimin da ba zai ƙara maka imani Da tsoron Allah, to me amfanin shi? Shi wannan ilimin dama ilimin addini ne, so ake ka ƙara imani da tsoron Allah, ba wai ilimi ne na kasuwa ko na injiniyarin ko na mechanic yadda za ka yi kere-kere da shi ba. Shi imanin ka za ka gyara. To in bai ƙara maka imani, bai da fa amfani. Goma ma ka je ka koyi ilimin kasuwa, ka nemi kuɗi. To shi ilimi ana yin shi ne don mutum ya ƙara imani. Da haka da aka ce maka wannan hadisi cewa mafi girman zunubi shine ka haddace sura ka manta, aka ce maka bai inganta ba, sai ka ce duk da haka dai zan ci gaba da kulawa da Alƙur'ani. To kana da ilimi kenan. Amma a baka ilimi kuma ya mai da kai mai sakaci da addini, bai da amfani. Dan ka ji an ce hadisi da ifi ne, sai ka ce kai to ni shikenan ma ai shikenan mene? Haka a riƙe ilimi. Za ku ji muna bayani mu ce wannan hadisi da ifi ne saboda amana ce ta ilimi, kuma saboda me? Kuma saboda ku da kuke sauraron mu ɗin nan, ku saba, ku san cewa ba duk wanda ya zo ya ce maka annabi ya ce shikenan za ka ce sami'ina wa ata'ana, annabi ya ce ba. Ku saba. Wannan shine bambancin karatun Ahlus sunna da karatun yan bid'a. Babu yadda za a yi yan bid'a ko yan shi'a su zauna suna ce muku wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. Kawai wani ne zai zo nan wurin ya zauna ya ce to ya yi mafarki ya ga annabi, annabi ya ba shi kaza, kai kuma sai ka ce sallallahu alaihi wa sallama. To a fara yi mene? To idan an faɗa maka yau ga isnadin da an ce ƙala na haddasani, ƙala na haddasani, ƙala na ƙala rasulullahi, duk da yake ga sunayensu tiryan tiryan ka gani, amma aka ce maka bai inganta ba, ka ga kuwa ba sai an yi maka mamaki ba, sai kai mamaki da wanda yake tsallaken aji ba. Me tsallaken aji? Yanzu tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu muna da isnadi. Karatu da muka yi, mun karanta a wurin malamai, malamanmu suna da isnadi. Ni ma in na karantar da hadisai nakan ba da takarda ta isnadi. Tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutum 27. Tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutum 27. Zan faɗa maka haddasani malami na wane haddasani, har zan kai ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanakin baya da muka yi saukan ɗaya daga cikin manyan littafan hadisi, na rubuta isnadi na ba ɗalibai. To sai ga tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutum 27. Wani kawai sai ya ce ya kwanta bacci ya tashi ya ga annabi, ko kuma ma wani ma saboda ƙoshi ya ce shi ba ma bacci yayi ba, wai shi ido da ido ba cikin mafarki ba, wai ya ga annabi. Ya tsallake mutum 27 da mu muke kirgawa, wai shi ido da ido ya ga annabi, kuma da ya ga annabin kuma annabi ya bashi wani abu mai falala mai daraja kaza da kaza da kaza, kuma wai mutane sun yadda. To kaga dama ba su tarbiyyanci ɗalibansu akan cewa ilimi da ka gani akwai tabbatacce, akwai wanda ba tabbatacce ba. Babu yadda za a yi ka zo ka kawo mana abu wanda salaf ba su yi ba, sai mun ce ina sahabbai, ko kuwa ina tabi'ai, ko kuwa ina tabi'i tabi'ina, su waye manya cikin tabi'i tabi'ina irin su Imam Malik. Sai mun tambaya. Allah ya tsare mana addininmu, ya tsare mana fiqh da waɗannan malamai kamar yadda ya tsare mana kira'a ta Alƙur'ani da waɗannan kira'o'i guda 10 ingantattu wanda dole ka karanta Qur'ani da su. Ba yadda za a yi ka ce kai yanzu kai ba ruwanka, kai za ka karanta Qur'ani ne yadda ka ga dama. In an ce nunu sakina wa tanwin, ka ce a wani hadisi? Yanzu wa zai kawo mana hadisin da qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akhi haka ilman hazahu ghairu khasir huruful izhari sittatun, rawahu al-Bukhari? Wa zai kawo wannan? To kai ka taba jin hadisin da annabi ya ce huruful izhar? Kai ka taba jin hadisin da annabi ya ce huruful idghami? Kai ka taba ji a hadisi huruful iqlabi? Kai ka taba ji? Amma kuma za ka karanta Qur'ani babu annun sakina wa tanwin wa ahkamuha ne? To ta ya aka ya zama addini? Kuma ba addini ba ne? Tajwidi ba addini ba ne? Mai Aljazari ya ce Yake cewa man lam yujaw wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwid al qur'ana asimun. Yace riko da tajwidi wajibi ne, wanda baya tajwidi zunubi yake yi. To ta ina muka samu tajwidi? Ba wayannan malaman guda 10 ba su ne ƙira'o'in nan guda 10 ba su suka koya wa mutane ƙur'ani ba? To ta yaya kenan? Kenan karatun ƙur'ani sunna ne. Ashe da akwai abubuwa da a addini wanda in an ce ka kawo aya baka da aya, in an ce ka kawo hadisi baka da hadisi. Me yasa kake yi kuma wajibi ne ka yi? Saboda sunna ne. Shi wannan sunan shi sunna, haka salaf suke yi. Wallahi malam, karatun ƙur'ani kaɗai in ka kalle shi ya sauke duk wata bid'a. Karatun ƙur'ani kaɗai in ka kalli ƙur'ani wallahi ya rushe duk wata bid'a. Kuma karatun ƙur'ani ya tabbatar maka sai ka bi mazhabar malamai. In kuma ka ce bai zama dole ba, zo mu gwada a ƙur'ani. Ka zo ka karanta ƙur'ani, kar ka bi mazhabar kowa wurin karanta ƙur'ani. Ƙirƙirar taka. Wala Abdurrahman, Fatiha za ta karantu? Falaki fa, Nasi fa, bismillah fa, ita ba za karanta ba. Amin malam. Don haka wato ilimin ƙur'ani ko in ka kalli ƙur'ani kaɗai wallahi ya kori duk wata bid'a. Duk wata bid'a da ka sani to ƙur'ani ya kore shi. Ƙur'ani ya kori shi'a, ƙur'ani ya kori waɗannan sufaye waɗanda suka shehunan da malamansu da shehunan suka mai da su kaman su ne annabi ma, ko ma sun fi annabi. Ƙur'ani ya kori bid'an waɗanda suke cewa ba su yadda da hadisi ba, to a ƙur'anin ma ya kore su. Wanda zai nuna maka lalle dole ka bi sunna, kuma lalle akwai sunnonin da suke daidai ne 100%, amma in aka ce ka janyo aya a kai baka da aya, in aka ce ka janyo hadisi a kai baka da shi. Kuma dole kuma haka ne, kuma addini ne. Yanzu in za a karanta Qur'ani shi za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. To yanzu mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu su Larabawa in ka shiga kasuwanni a Saudiya ko a Misra ko a Morocco ko a ina ne, haka suke magana? Mu da muke rayuwa da muka rayu ƙasashen Larabawa, idan muka yi musu pure Arabic, in muka yi pure Arabic, wallahi wani balaraban sai ya shiru yana kallon ka. Sai ka gama magana irin ka zo kana larabcin su Malam Abdurrahman, inni uridu an adhhaba ila al-masjidi, irin larabcin nan ne dalla dalla, kuma sai ga larabi haka yana kallon ka. Sai ka gama kakaf, ka gama mai bayanin abin da zaka faɗa ne, sai ya ce maka sadaqallahu azim. Yanzu ko me yake so ka ce? Wai duk bayanin da kai Qur'ani yake karanta ne. Yanzu ka buɗe baki kai mai magana, ka daina mai wani inni uridu an ashtariya shaya wasukara. Wasukara ina ne wasukara? Maf'ulun bihi ko kai ka san maf'ulun bihi malam. Shi ba ruwan bala'i da wannan. Kai za ka yi ne in larabcin mu ne na Misra, kawai ka ce ana Aisha wa sukar. Shi kenan, shine uhibbu an ashtariya, ka ce aiz. Shi kenan, shi sai gane me ka ce. In ka ce uridu an ashtariya, ka batar da shi fa, bai san ma ina ka nufa ba. To Alqur'ani shi ne ya riƙe harshen Larabci na asali. Kuma yaya za a yi ka iya karanta shi yadda Allah ya saukar da shi? Shi ne ka bi yadda malamai suka karantar da Alƙur'ani. Kuma shi Ƙur'ani duk iya larabcinka sai ka zauna ka koya. Wallahi in baka koya ba za ka taɓa karanta Ƙur'ani daidai ba. In duk iya larabcinka ba za ka taɓa karanta Ƙur'ani daidai ba. Saboda mu mun karantar da Larabawa Ƙur'ani, yarensu ne, amma da akwai abubuwa da dama waɗanda yake ba haka ake faɗa ba. Nakan ba da misali, lokacin ina haya Islamic, ban bar ma Najeriya ba.
A lokacin muna da wani malami Balarabe, sai ya sa muka rubuta maƙala. To sai na rubuta maƙala, a cikin maƙalar sai na kawo ayan Suratul Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Haka ake karanta aya, amma da na zo ranar sai na karanta ta ba daidai ba. Sai na ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sai ya ce mun ba haka ba ne. Sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ce ba haka ba. Nace mama da kai Allah ka ga ikon Allah, na haddace amma ka ce ba haka ba. Ya ce ƙara. Na ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ce a'a. Ya ce khalaqakum. Na ce khalaqakum. Ya ce khalaqakum. Na ce khalaqakum. Ya ce khalaqakum. Na ce khalaqakum. Ya ce kai ci gaba kaji ƙarasa aya. Ma'ana ba zan iya ba, ba za ka gane ba. Sai ran da yake idan kai Bahaushe ne ka samu jarida da aka rubuta ta da Yarbanci, kai baka jin Yarbanci amma ka san ABCD, idan kana karanta ta in bai Yarbe ya ji ka me zai ji? Zai ji kana ɓata ne yare ko? Ko kuma bai Yarbe ne aka rubuta wasiƙa da Hausa, shi kuma bai taɓa jin Hausa ba, sai aka ɗauko takardan aka bashi aka ce ya karanta, ya ce zuwa ga, zai ce zuwa ga, sai ya ce zuwa ga, sai ka karɓa kayan ka ce ba ni takarda ta kan ba ka karasa, don ka ci gaba da karatu sai ka zage ni. To ya ga an rubuta rek sai ya karanta rake, ko ya ga an rubuta meco sai ya ce na ture. Duk ba zai yiwu ba. To wannan na baka misali ne da Hausa ko? To ai duk yare haka yake. Ai duk wani yare da ba yarenka ba, in an rubuta ko in if you are not trained, in ba a yi training ɗinka ka karanta wannan yaren ba, kuma wanda ya training ɗinka ya san yaren, to sai dai kawai idan an ji kana karantawa shine yaren zai ji daɗi, ya ce kaga wannan ba yaren mu ɗaya ba amma yana son yare na har yana ta gwaranci a ciki, sai ya ji daɗi. Ba wai yana jin daɗi da ka iya ba, yana jin daɗi idan ka yi mai kara har kana biya yaren shi. To Ƙur'ani sai ka zauna ka zo ka karanta afala ta'qilun, afala ta'qilun, kaga ba daidai ba ne, domin kalma uku ne a afala. Sai dai ka ce afala, a daban, fa daban, la daban. In ka ce afala na daga falamma ra'al qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbul afilina. Afala ma'ana istatara ko kuma ikhtafa, ya ɓuya. In ka ce afala ta'qilun, mutane biyu sun ɓuya ko kuma kuna da hankali, ya ba da ma'ana. Amma afala ta'qilun, ba ku hankalta ba, shine ma'ana. Afala ta'qilun, ba ku hankalta ba. Afala ta'qiluna, mutane biyu sun ɓuya ko kuma kuna da hankali, ma'ana kenan. Wani wurin ma in ka zo a Qur'ani zagi za ka yi, wani wurin in ka zo Qur'ani in karanta zagi za ka yi. Misali cikin Suratul Qasas, sai ka zo kana karanta wa dakhala madinata ala hini ghaflatin min ahliha, sai ka zo sai ka ce fasaka lahuma thumma tawalla ila zilli. Fasaka daga alfisqo ne, ma'ana fasaka Annabi Musa da shi da wani sun yi fasikanci ga waɗannan matan. Annabin ne ya fasikanci? To in ka ce fasaka, su biyu sun yi fasikanci. Fasaka ala wazni dakhala, ala wazni akala. Fasaka, dakhala, akala. Ba ku ji stress ɗinsu ɗaya ba? Dakhala su biyu sun shiga, akala su biyu sun ci, fasaka su biyu sun yi fasikanci. Amma in ka ce fasaka lahuma thumma tawalla ila zil, fasaka faɗin daban, saƙa kuma daban. Kaman faqaba, kaman waqaba rabbuka, waqaba rabbuka, faqaba, fasaka, faɗin sai saƙa ya shayar. Fasaka lahuma sai ya shayar da ruwa a gare su. Fasaka lahuma sai ya musu fasikanci. Fasaka lahuma sai ya shayar. Ko kun kula? Shayarwa daban, fasikanci daban.
To shi yasa a'a malam, ai kawai aikin ma ba zai yiwu ba. Don me yasa ba zai yiwu ba? Shine da akwai bukatan malaman da suke Larabawa ne waɗanda sun iya. Lokacin da muka tafi Misira, mun tsaya mun yi hadda a Najeriya, sannan muka tafi Misira. Ni shekaran da na je Misira ban shekara ba na game da ɗalibai abokanan karatu daga Libya, daga Algeria, daga Misira da sauransu, Larabawa. Muka tafi wurin wani malami koyon Ƙur'ani. Ranar ni dai da kyar na gama Fatiha, ashe ban iya Fatiha ba. Ko ma suke cewa gaskiya ni ina da sa'a ba na ma iya karatu har na iya Fatiha a rana ɗaya. Wanda ya haddace Qur'ani shine ake ne murnan ya iya Fatiha a rana ɗaya. Saboda kurakuran da kake yi wanda kai kana ganin gwani ne a unguwanku, to Allah da ya sauke kawai. To haka abin yake. Ƙur'ani nan da ka gani, shi kanshi Ƙur'ani kaɗai ya ƙure waɗanda suke cewa ba hadisi ba fiqh. Ƙur'ani kaɗai wallahi ya ƙure su. Daga Ƙur'ani kawai duk wani mai da'awan Kala Kato ya tashi aiki daga Ƙur'ani. Ƙur'ani kaɗai ya ƙure shi. Abinda suke cewa ɗin shi ne suka yadda shi, shi kanshi ya ƙure su. Dole ne sai mun ɗauki maganan malamai, kuma malamai wallahi dole sai mun bi malamai. Sai dai abin da ya rage maka shine ko ka bi malaman salaf ko ka bi malaman khalaf, ya rage naka. Amma ba yadda za a yi kai addinin nan on your own, ko dai ka zamo ahlus sunnati ko kuma ka zamo ahlul bid'ati. Gara tun farko ka nemi malaman sunna ka riƙe, in ba haka ba to za ka faɗa bid'a. A yi haƙuri na tsawaita bayani akan wannan, amma lalle dole a yi wa mutane wannan bayanin. Lalle mu riƙe abin da muke kai na gaskiya, mu san cewa addinin Allah dole sai mun bi malamai na sunna, dole sai mun kwaikwayi malamai na sunna. Duk wanda ya gaban kanshi ko ya riƙe malaman baya-baya, to ba zai kai labari ba. Wannan shine gaskiya. A ko'ina akan Qur'ani sai ka koma zuwa ga alqira'atul ashar. Da haka to ai malaman salaf ne. Kan hadisi sai ka koma wurin waɗanda suka san hadisin, suka san fikihun hadisin. Kan fikihu dole sai ka koma wurin waɗannan malamai manya-manya wanda suka dawwama fahimtar addinin musulunci. To dole sai mun koma asali. In mun koma asali za mu rabauta kuma za mu rabu da rikici. In kuma mun ce za mu yi namu, to Allah ya shirye mu. Na'am. Amin malam. To mu koma cikin littafin mu. Na tsaya ne magana akan karka ji an ce hadisi da ifi ka ce shikenan na huta. An ce maka in ka haddace Qur'ani ka manta ka yi laifi, aka ce amma hadisin da ifi ne, ka ce shikenan na fasa muraja'a. Ilimi bai amfane ka ba. Eh, da ifi ne, amma malam ka je kai muraja'a ka ji ka gyara haddanka. Mu ci gaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man akhraja adan min al-masjid, wanda ya fitar da kazanta daga masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida aljanna. Wa Ibn Majah wa fi isnadi ihtimalun lit-tahsin. Yace wannan hadisi zai iya zama hadisi hasan. Wa an Samurah bin Jundub radiyallahu anhu qala أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتخذ المساجد في ديارنا. النبي صلى الله عليه وسلم يا umarce mu. Wato maganin da na shayi, in za ka fassara yare daga wani yare, za ka yi translation zuwa wani yare, ko sai ka san mene na duka yarukan, sai ka san literature din duka yarukan. Yanzu ka ga wannan hadisin, dan Allah idan ka zo fassara shi, gashi hadisi ne ingantacce, idan ka ce amarana Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu an nattakhidal masajida, mu gina masallatai, fi diyarina. A fassarar mu na yanzu addaru ne, addaru gida. To ka fassara wannan hadisin ka ce annabi ya ce, annabi ya umurce mu a gina masallatai a gida. Gidanmu da masallaci, gidanku da masallaci, to gidan kowa da masallaci. Annabi ya ce ya ba da umarni kowa a gina masallaci a gida. To mene kenan? Amma kuskure muke yi, muna cewa addaru mu ce mai gida, muna cewa albaitu shi ma mu ce mai gida ko? To kuskure ne. Albaitu Shine ɗakin da ake kwana, bedroom. Daga bata ya bitu, ya kwana. Albaitu, ɗakin da ake kwana shi ake cewa bedroom. Alghurfa kuma ɗaki, ko na kwana ne ko ba na kwana ba, room shine alghurfa. Zai zama restroom, zai iya zama falo, room ne shine ghurfa. Amma idan aka ce maka addaru a Larabci, irin gidajenmu ne na da na gargajiya. Idan ka je Zaria ko irin manyan garuruwanmu na Hausa, sai ka tarar da gida ya fi masallacin nan na Sultan Bello da harabar shi. In ka shiga wannan, sai ka ɓulla wannan sasan. Kai, wata rana in ka je wani gidan da azahar, in ka fara gaishe da 'yan uwa a sasa sasa, sai magariba za ka fito, sai magariba za ka fito. Ana nan ba shi ba ne, sai ga yaro ya yi aure a gidan, sai a ce ya share filin nan ya gina ɗaki biyu. Ko ba haka ba ne? Shi gidan bai ƙarewa, gidan baya cika. Ana nan idan wani ya aure, a ce to dama wancan ya tashi a ɗakin shi, kai zo ka sa matarka a wurin. Ana nan kai kuma share can wurin, gina can wurin. To irin wannan manyan gidaje shine ake cewa addaru a zamanin Larabawa. Addaru kenan, gida ne wanda ya ƙunshi family da dama, ya ƙunshi apartment apartment, sassa sassa da ake cewa sassa. Kaji an ce mun shiga sassan suwa ne, in ka je Zaria, mun shiga sassan suwa ne. To irin wannan gida ɗin mai sassa sassa shine a Larabci ake cewa daru. Amma dan ka gina two bedroom ko three bedroom, baka gina daru ba, aka raba kallahu, ba daru ba ne. Sai dai a ce ne daru majazan, kawai an yi amfani da kalman daru ne don ba wata kalma. Amma daru unguwa ce guda. Sai ka ji an ce diyaru, diyaru menene? Meye ne waƙa ke cewa ne? Waqaftu ala diyari, diyari Salma, uqabbilu zal jidara wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shaghafna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara. Shine addar, unguwa ce babba da sassa sassa. To shine Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk inda aka sami irin wannan addaru din, to a gina masallaci a ciki. Kaga kamar mu a wurin mu zai iya ɗaukan block na unguwa. Ka san unguwa layi layi ne, wannan layin kuma akwai nan layin ya shiga nan. In ka kula, in ka kalla block din, wayannan gidajen suna kallon gabas, wancan na kallon yamma. A zamanin da hamma da bayan layi. To block ɗaya misali. To in za a samu gungu na gidaje, shine ake cewa addaru. To a zamanin da kabila ɗaya take zama, ko dangi ɗaya, ko jikokin mutum ɗaya su suke zama a wannan, shine da. To shine kaji hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni mu gina masallatai a unguwanninmu kenan za mu ce, shine ma'ana diyarina. An umarce mu gina masallatai a unguwanninmu, ba duk wanda ya gida ba ya yi mana Allah ga naka. An san Allah ga naka? Shine ɗaki ne sahu uku, shine masallacin. Na'am, eh, zai iya ɗaukan estate, amma kuma estate ya fi girma sosai. Na'am. Wa amarna an nunazzifaha, kuma ya umarce mu tsaftace ta. Rawahu Ahmad, Tirmidhi, wa qala hadithun sahihun. Ina gani lokaci ya kure min sosai, na cinye awa ɗaya saura kaɗan, to bari in ƙarasa wannan hadisin mana. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duri. Annabi ya ce mu gina masallatai a unguwanni, ba kowa ya gida ya gina masallaci ba. Wa an tunazzafa, kuma a tsaftace, wa tutayyaba, a sa turare. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Ibn Majah, Ibn Khuzaimah fi sahih, rawahu Tirmidhi Musnad wa mursalan, wa qala fil mursal hadha asahhu. Wa ruwiya an Wasila bin al-Asqa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala jannibu masajidakum subyanakum. Shi wannan hadisin bai inganta ba, cewa a nisantar da yara, kar a bari yara su dinga shigowa masallaci, bai inganta ba. Eh, wa majaninakum, da mahaukatanku, wa shira'akum, da siya, wa bai'akum, da siyarwa, wa khusumatukum, da rigingimunku, wa rafa aswatukum, da daga sauti, wa iqamatu hududikum, da tsaida haddi, wa salla suyufikum, da zara takubba, wa takhidu ala abwabi hal matahir, kuma ku riƙe wuraren wanke jiki a ƙofofin masallaci.
Wa jammiruha fil juma'a, kuma ku dinga sanya turare ranar juma'a. Rawahu Ibn Majah wa rawahu Tabarani fil Kabir an Abi Darda'i wa Abi Umamah wa Wasila, wa rawahu fil Kabir aidan bi taqdim wa ta'khir min riwayat Makhul an Mu'adh wa lam yasma' minhu. Jammiruha ay bakhiruha waznan wa ma'nan, jammiruha bakhiruha, a sanya turare. Insha Allah sai mu tashi a darasi na 39 kenan. Inda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Akwai karuwa da muka samu a wannan masallaci, sannan kuma akwai rashi da Allah ya jarrabe mu da shi. To da wanne ake farawa? Da rashi? To rashi da muka samu shine chief imam namu na wannan masallaci, Imam Muhammad Suleiman, ya samu rashi, ko Allah ya jarrabe shi da mu gaba ɗaya da rashi na ƙanin shi wanda Allah ya mai rasuwa yau da safen nan. Allah ya mai rasuwa, muna fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Shi kuma imam da ya tafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. A wani gari ne, Malam Abdulrahman? Gombe ne ko? Kanin nashi a Gombe ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya kiyaye bayan shi. Sai kuma karuwa da muka samu. Karuwa da muka samu shine chief imam namu na wannan masallaci ya samu ɗaukaka a makaranta, a jami'a ta KASU, Kaduna State University, an ɗaga darajar shi zuwa associate professor. Da haka yanzu za ku ji mun daina cewa Dr. Muhammad Suleiman, za mu dinga cewa Farfesa Muhammad Suleiman. To muna fatan Allah ya albarkace shi da wannan ɗaukaka da ya samu, kuma Allah ya taya shi riƙo. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.